أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. Masu kallonmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Muna ƙara gode wa Allah da ya ba mu dama ta sake haɗuwa da ku a cikin wannan shiri mai suna Ina Mafita. Kamar yadda muka saba yin bayani a gabatarwa ta shi wannan shiri, ko da yaushe kafin mu shiga cikin maudu'in da za mu tattauna a kansa, mukan ƙara jaddada da maimaita ita shimfiɗa ta manufa da kuma dalilin da ya sa muke yin wannan shiri. Abin da muka faɗa a baya dai shine wannan shiri muna ƙoƙarin mu warware wata matsala dangane da halin da al'ummar musulmi ta samu a kanta, na ganin cewa ana kafirta wasu, ana halatta jinin wasu, ana halatta mutuncin wasu waɗanda sun shaida la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, kuma sun yadda da hukunce-hukunce da suka zo a cikin waɗannan musulunci, a cikin wannan addini namu na musulunci. Illa iyaka mushkilan da ake samu shine cewa wasu sun ɗaukar wa kansu cewa su kaɗai su ne musulmi, su kaɗai su suke addini, duk wanda ba su ba sunansa ɗan bid'a, duk wanda ba su ba sunansa mushriki, duk wanda ba su ba sunansa kafiri. Wannan ta sa wajibi ne mu yi bayani akan waɗannan al'amura, cewa waya aka yi al'ummar musulmi har ta wayi gari ta yi saɓani, saɓanin da ta yi kuma har wasu za su kafirta wasu, har wasu za su iya kashe wasu, har wasu za su iya keta mutuncin wasu saboda saɓani, wanda manzon da Allah Tabaraka wa ta'ala ya aiko wannan al'umma ƙwaya ɗaya ne, shine annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, inda muka bayyana cewa rukuni na musuluncin nan fa abu guda biyu ne kaɗai wanda idan ka yadda da shi za ka zama musulmi, za ka shiga cikin musulunci. Kalma ce ƙwaya biyu, idan ka faɗe ta ka zama musulmi, kuma wajibi ne a zartar da hukuncin musulmi a kanka. Su ne la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Duk wanda ya faɗi wannan kalma, to jininsa da mutuncinsa da dukiyarsa Allah ya tsare su, bai halatta ga wani ba kuma da sunan musulunci ya yi masa takakkiya, ya zubar da jininsa ko ya ci mutuncinsa ko kuma ya taɓa dukiyarsa. Wannan ainihin jigo na biyu dangane da kasantuwar mutum musulmi shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Mun ga irin aiki na ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallama da mukamansa, cewa fiyayyen halitta annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam shine annabin ƙarshen zamani, shine cikamakin annabawa, shine shugaban manzanni. Bayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam babu wani annabi da zai ƙara zuwa, babu wani ɗan aike da zai ƙara zuwa cikin wannan al'umma din. Don haka ne addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam Allah ya sanya shi addinin da zai wanzu har izuwa Allah ya naɗe wannan duniya tasa. Saboda haka sai Allah ya ƙarfafi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam Da abubuwa da dama, ya ba shi mukamai ta yadda ba wata ƙofa da ta rage ga wani yadda zai shigo ya tauye ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallama, balle ya kawo wata hanya daban wacce yake ganin maimakon hanya ce ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Daga cikin ayyukan wannan manzo shine ya yi wa mutane bayanin wannan addini ɗin. Wannan ma mun faɗe shi. Daga cikin ayyuka na wannan manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya nuna wa mutane shiriyar da za ta kai su hanya ɗoɗar zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Daga cikin aikin wannan annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya kare addinin nan daga duk wani abu da zai zo ya ruguza shi ko ya kawo ruɗani a cikinsa ko ya kau da addinin gaba ɗaya. Don haka ne Allah ya yi annabin nan ya zama ma'asumi. Wasaddadahu bil wahayi, Allah ya datar da annabi ta hanyar wahayi. Duk wata mas'ala idan ta faru, annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam Allah ya ne masa wahayin ga abin da zai faru. Wani abin kafin ya faru ɗin komai Allah ya shiryar da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallama ga yadda za a yi. Don haka ne annabi baya da buƙatar ya yi ijtihadi kamar yadda muka faɗa. Annabi baya da buƙatar ya yi ijtihadi, wato ijtihadi mushkila ta faru bai san hukuncin Allah a kai ba, daga baya sai ya zo ya kirdado bisa tunaninsa, bisa hankalinsa, ya gano hukunci ya faɗa. Muka ce annabi ma dama Allah yana datar da shi da wahayi, to ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallama ba shi da buƙatar ya yi ijtihadi. Wannan ma mun yi bayaninsa a gurin da ya gabata. Sannan annabi ɗin nan idan ya zo ya yi bayanin shari'a, ya shiryar da al'umma, ya nuna hanyar gaskiya, ya faɗi hukuncin Allah, ba zai faɗi saɓanin hukuncin Allah ba. Duk abin da ya faɗa daidai ne, duk abin da ya yi daidai ne, duk abin da ya aikata daidai ne. Sannan annabin nan Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam wajibi ne a yi masa ɗa'a, wajibi ne a yi biyayya a gare shi, wajibi ne a be shi, wajibi ne a sallama masa. Sannan kuma annabin nan ya haramta ga mutum ya zo ya saba wa ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam. Annabi sallallahu alaihi wa sallama idan ya faɗi hukunci, idan ya yanke hukunci, in ya faɗi wani abu, duk irin hukunci, duk irin umarni, duk irin hane, duk irin al'amuran da annabi sallallahu alaihi wa sallama ya zartar, to bai halatta ga wani ba ya saba wa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa wa man ya'si Allah wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina. Duk wanda yake saba wa Allah ko kuma duk wanda ya saba wa Allah da manzansa, to haƙiƙa ya ɓata ɓata mabayyane. Wato babu yadda za a yi annabi ya ce kaza, wani ya ce kaza saɓanin na annabi ɗin nan, sai ka ce wannan yana da gaskiya. Kalla thumma kalla. Shari'a tana cikin bin annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, ɓata yana cikin saɓa wa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan ne ta sa muka ce to tun daga shi ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama wajibi ne a bi shi, wajibi ne a yi masa da'a, wajibi ne duk umarnin da hanin da ya zo da shi a aikata a bi, kuma kare addinin nan da kuɓutar addinin nan da wanzuwar addinin nan tana hannun ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam. Yanzu idan ya tafi ya bar duniya, ya za a yi? Shi kenan yanzu babu mai kare addini kenan, yanzu babu wanda za a yi masa da'a kenan, yanzu ba wanda idan aka saba masa an saba wa Allah kenan. Yanzu shi kenan musulunci ya zama kowa ya zo ya ja tasa tawagar kenan, ko kuma ya za a yi? Muka ce a hankali yana hukunta cewa ma dama Allah Tabaraka wa ta'ala ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya zo ya sha wahala tsawon shekara 13 a Maka, ya tafi Madina shekara 10, tsawon shekara 23 Allah yana saukar da Alƙur'ani. Wannan addini na Musulunci ana kafa shi, Annabi aka kammala Alƙur'ani, aka kafa hukuma ta Musulunci. Sannan a ce Annabi ya bar duniyan nan, na farko bai haɗa ƙur'ani ba misali, na biyu kuma ba a san wa za a bi ba bayan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, na uku yanzu babu wani kenan wanda zai kula da addinin nan, ya kula da musulmi, ya kula da ma'abota addinin nan. Shi kenan yanzu Annabi ya tafi kenan ya bar mutane kara zube. Muka ce wannan aƙida ta makaranta ta Ahlul Baiti, hanya ta makaranta ta Ahlul Baiti ita ce cewa kalla thumma kalla, sam ko kusa ba zai taɓa yiwuwa ba a ce Annabi ya bar duniyan nan wanda ya yi bayanin mafi ƙanƙantar abu, ya yi bayanin mafi girman abu. Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa inna Allah la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha. Allah baya jin kunyar ya buga misali, misalin abin da komai duk kanka, ko da saboda tsananin kankanta kaman sauro yake, ko kuma saboda girma fiye da abin da ya kai kowane, ya kai abin da ya fi kowane abu girma ne. Allah baya jin kunyar ya buga misali. Wato wannan addini da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya zo da shi, Allah baya wata wata wajen bayyana duk abin da zai kama hannun al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kai su zuwa ga shiriya, sai Annabi ya yi bayani. To idan ya zamanto haka, hatta misalin abin da yake kamar sauro ko ƙasa da sauro Allah bai rabu da shi ba, da wane dalili za a ce Annabi ya bar al'umman nan? Aka ce bai haɗa ƙur'ani ba, ƙur'anin da yake shiriya ne. Misali a ce wai Annabi ya bar duniya bai bar wa mutane ƙur'anin nan yadda ya kamata su amfana da shi ba, sai daga baya wasu suka zo suka haɗa. Ɗaya kenan. Aka ce kuma wai annabin nan da ya bar duniyan nan bai ce ga wanda zai zama khalifa bayansa ba. Wannan al'amarin ne makaranta ta Ahlul Bait ta ce wannan a hankalce ba zai yiwu ba. Baya ga nassoshi ingantattu da suka tabbatar mana da cewa Annabi ya aikata haka, ya bar wanda zai gaje shi ya zama imami a cikin al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda zai zama waɗancan ayyuka na ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam bayan tafiyar ma'aiki to ya zo ya yi waɗannan ayyuka. Na farko ya zama kare addinin nan yana hannunsa, shiriyan nan tana hannunsa, ya zamanto ba kirdado zai ringa yi da ƙwaƙwalwarsa ba, ba da ra'ayinsa zai ringa tafiye da al'umma ba, a'a zai tafi da mutane ne a irin yadda Allah yake so ba tare da ya kuskure ba. Zai zama kuma wajibi ne a yi masa ɗa'a kamar yadda ya wajaba a yi wa Allah da manzansa ɗa'a. Zai zama ya haramta a saɓa masa kamar yadda ya haramta a saɓa wa Allah da manzansa. Wannan shi ne abin da makarantar Ahlul Baiti ta tafi a kansa, shine cewa lallai imami a cikin al'ummar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam wajibi ne. Wato bayan tafiya ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, cewa yanzu an rufe ƙofar annabta, yanzu babu wani annabi da zai zo bayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Don haka akwai wanda zai gaji ma'aiki, zai yi aiki irin na ma'aiki, kuma ya samu kariya irin ta ma'aiki, ya samu ilimi daga ma'aiki, ya samu shiriya daga ma'aiki, ya samu isma daga ma'aiki, ta yadda idan ya zo zai shiryar da al'umma da shiryar annabi, zai kare addini kamar yadda annabi ya kare, zai zama baya kuskure, saboda idan ya kuskure zai ɗora mutane akan kuskure, zai zama saba masa saba wa Allah da manzansa ne. Wannan shine zai zama shugaban mutane a cikin al'amuran addini da kuma al'amuran da suka shafi duniyan nan. Wannan kwa ra'ayi shine haƙiƙanin abin da Alƙur'ani ya nuni, shine haƙiƙanin abin da sunna ta ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallama ta yi nuni. Wannan kuma shine hukuncin hankali, cewa a hankalce babu yadda za a yi a ce ga wata al'umma da take da manufa iri ɗaya, take kan addini ƙwaya ɗaya, take kan tafarki guda ɗaya, a ce kuma kowa an ƙyale shi ya yi abin da yake so. Lallai kam ana da buƙatar a samu wani mutum wanda yake zai iya tabbatar da adalci, wanda yake zai iya kare addinin nan, wanda zai shiryar da wannan al'umma zuwa ga haƙiƙanin abin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake so. Wannan kwa shine ake ce masa imami. Mas'ala nan da muka yi magana a kanta dangane da wajabci ko kuma cewa al'amarin imami al'amari ne wanda a hankalce ana da buƙatar sa, wannan ko ba komai al'ummar musulmi ta yi ijima'i a kan cewa lallai al'umma tana da buƙatar imami bayan ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam. Da kwa zai zamanto cewa bayan annabi sallallahu alaihi wa sallama ba a da buƙatar imami, to da akwai buƙatar Allah ya aiko wani annabi bayan ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama. Amma kamar yadda muka faɗa, ƙofar annabta an rufe ta, an rufe ƙofa, Allah ba zai ƙara aiko wani annabi ba bayan annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Kuma Allah ya yi alkawarin wannan addini na musulunci addini ne da zai ɗora shi akan kowane addini har zuwa lokacin da Allah zai naɗe wannan duniya tasa. Kaga kenan ashe muna da buƙatar wani wanda ya san addinin nan ya zo, muna da buƙatar wani wanda yake da ilimi daga Allah ya zo, muna da buƙatar wani wanda yake da shiriya daga Allah ya zo, muna da buƙatar wani wanda yake da kariya daga Allah ya zo, wanda zai kula da al'umman nan, ya kula da addinin nan daga duk wani ruɗani da ɓata da zai shigo, kamar yadda annabi ya yi. Ɗa'arsa ɗa'ar annabi, ƙiyayya da shi ƙiyayya da annabi, biyayya gare shi biyayya ga annabi, saɓa masa saɓa wa annabi, hukuncinsa hukuncin annabi, zartarwarsa zartarwar annabi, shiriyarsa shiriyar annabi. Wannan kwa shine abin da al'umma take buƙata. Kuma wannan hatta makaranta ta Ahlus sunna sun tafi akan wannan cewa lallai bayan annabi ana da buƙatar imami. Ashe kenan mas'alar a ce ana da buƙatar imami ba al'amari ne da yake ɓanci shi'a ba, da har wani zai fito ya buɗi baki ya ce shi'a kaza wai sun ce bayan annabi wai akwai imamai. Babu, ya ce babu wani dalili ko a ƙur'ani ko a sunna da ya ce abu wasu. La, ba haka ba ne. Lallai akwai dalili daga Alƙur'ani da sunna ta ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama da kuma tarihi na musulunci da ya tabbatar da cewa lallai annabi bai bar al'umma a haka ba, sai da ya ayyana waɗanda za a yi wa ɗa'a, waɗanda za a bi, waɗanda za a karɓi addinin nan a wajensu bayan tafiya ta ma'aiki sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam.
Wannan kwashi ake cewa imami, jam'insa a ce a'imma, da Hausa muke cewa imamai. Saboda ana min ishara da cewa lokaci yayi da za mu ɗan tafi takaitaccen hutu. Idan mun dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. Ku kasance tare da mu. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga wannan takaitaccen hutu. Bayanin da muke yi kafin tafiya wannan hutu shine cewa al'ummar musulmi ta haɗu a kan cewa bayan ma'aiki sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam ana da buƙatar imami. Al'ummar musulmi tana da buƙatar imami, imamin nan wanda zai jagoranci al'umma kamar yadda annabi ya jagorance ta, wanda zai kare addini kamar yadda annabi ya kare addini, wanda zai shiryar da mutane kamar yadda annabi ya shiryar da mutane, wanda yake da ilimin da ya sha daga annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, wanda baya sabo, wanda kuma zai kasance hukuncinsa hukuncin annabi ne, zartarwarsa zartarwar annabi ce, saba masa saba wa annabi ne. Wannan shine muke da buƙata, kamar yadda shine aƙida ta makarantar Ahlul Baiti, duk da cewa a siffofin imamin nan da shin meye dalilin wajabcin samun imami an samu saɓani a tsakanin makarantu, amma dai asalin mas'alar wajabcin a samu imami a cikin al'ummar musulmi abu ne tabbatacce, badihi ne, sananne ne, babu wani ruɗani a cikinsa, illa waɗanda suka ruɗi kansu ko kuma suka ƙi buɗe zuciyarsu su fahimta. Wannan ta sa a shiri da ya gabata mun fara nuna wani littafi daga cikin littattafai na malamai na makarantar Ahlus Sunna wanda suka tabbatar mana da cewa fa lalle wannan fara'ayin Shi'a ɗin cewa fa a samu imami bayan tafiyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama al'amari ne na wajibi, wajibi ne, ba zai yiwu a ce al'umma ta rayu ba da imami ba. A nuna mana wannan littafi, mun nuna shi a shirin da ya gabata, littafi na Al-Qurtubi wanda Aljami'u li Ahkamil Qur'an. A cikin wannan littafi, a cikin juz'i na ɗaya, a wannan juz'i na ɗaya a cikin shafi na 395, ga shafin nan, yake gaya mana a cikin wannan arrabi'a, wannan mas'ala ta wato al'amari na huɗu ɗin nan shine cewa hadhihi al-ayatu aslun fi nasbi imamin wa khalifatin yusma'u lahu wa yuta' litajtami'a bihi al-kalima wa tanfudha bihi ahkamul khalifa ولا خلاف في وجوب ذلك بين الأمة ولا بين الأئمة إلا ما روي عن الأصم. Wannan kun ji maganan nan, asalin inda ya ɗauko maganan nan yana magana ne akan wato Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin Alƙur'ani yana cewa idh qala rabbuka lil mala'ika inni ja'ilun fil ardi khalifa. Ce ka tuna lokacin da Allah ya ce, Ubangijinka ya ce da mala'iku, haƙiƙa ni zan sanya khalifa a ban ƙasa. Yake cewa to wannan hadhihi aya, wannan aya aslun fi nasbi imamin wa khalifa. Yace wannan aya ita ce asalin dalili akan cewa naɗa imami da khalifa a cikin al'ummar musulmi. Wannan imami da khalifa me ya kamata a yi? Yace yusma'u lahu wa yuta', za a ji umarninsa da haninsa da zartarwarsa, wa yuta'u, za a yi masa da'a. Saboda me? Idan an masa litajtami'a bihi kalima, dan ya zama da shi kan musulmi ya haɗu, Maganar musulmi ta haɗu, al'amarin musulmi ya zama guda ɗaya. Idan aka ce babu imami, to yana nuna cewa al'ummar musulmi ta ɓalle ta zama kamar dabbobin da babu mai kiwo. Ya ce wa tanfuza bihi ahkamul khalifa, sannan hukunce-hukunce idan babu imami ba zai yiwu a zartar da hukunce-hukunce ba. Na'am, kamar sallah mutum zai iya sallah, azumi mutum zai iya azumi, zakka wata zakka ma ba za ta yiwu ba yadda ake nufi zakka ɗin har sai an samu imami. Al'amarin khumsi ba zai yiwu ba sai an samu imami in dai ana so a zartar da shi yadda ya kamata. Al'amari na hukunce-hukunce da haddoji da dama, mafi yawan waɗannan hukunce-hukunce na musulunci ba za su samu ba mutuƙar ba a sami imami a cikin al'ummar musulmi ba. Shine ce wala khilafa fi wujubi dhalika bainal umma. Wannan ku al'amari na wajabcin a samu imami a cikin al'ummar musulmi babu saɓani a cikin al'ummar musulmi akan wajabcin wannan al'amari. Ya ce wala bainal a'imma, haka nan babu saɓani tsakanin mutane gama gari da kuma sauran jagorori a cikin wannan musulunci ɗin. Ya ce sai dai abin da aka rawaito daga asammu, wani ba mu'tazile ake cewa ake danganawa gare shi cewa ya ce ba wajibi ba ne sai an samu imami a cikin al'umma. Amma baya ga wannan magana da ake faɗa, an tabbatar da cewa al'umma ba ta samu saɓani ba. Da ya faɗa a ƙasa, a ƙara nuna mana nan wajen a ƙasa yake cewa wa daliluna qaulullahi ta'ala inni ja'ilun fil ardi khalifa, wa qawluhu ta'ala ya dawudu inna ja'alnaka khalifatan fil ard, wa qala ta'ala وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض أي يجعل منهم خلفاء إلى غير ذلك من الآي. Yace dalilinmu da muka ce wajibi ne a samu imami a cikin al'umma ce shine faɗin Allah ta'ala inni ja'ilun fil ardi khalifa, haƙiƙa ne zan sanya muku khalifa ko na sanya muku khalifa, na sanya khalifa a cikin ƙasa. Da kuma faɗin Allah ta'ala ya kai Dawudu, haƙiƙa mun sanya ka khalifa a cikin ƙasa. Da kuma faɗin Allah ta'ala Allah ya yi alƙawari wa waɗanda suka yi imani daga cikinku suka yi aiki nagari zai gadar da su a cikin ƙasa, ai zai sanya khalifofi daga cikinsu, ce da dai waɗansu waɗannan daga cikin ayoyi da suke tabbatar da wajabcin samun khalifa a cikin al'umma. Wannan ku abin da muka faɗa shine lallai lallai kaga wannan littafi na al-Imam al-Qurtubi ba mutum ne wanda yake mabi na makarantar Ahlul Baiti ba, a'a, yana daga cikin malamai na makaranta ta Ahlus Sunna inda suka tabbatar da wannan al'amari. Wannan maganan ba a nan ta tsaya ba, kamar yadda shi ma ya faɗa ya ce ijma'i ne na al'ummar musulmi babu saɓani. Hakanan ya zo a wannan littafi Kashaful Qina an Matnil Iqna li Sheikh Mansur ibn Yunus ibn Idris al-Bahuti. Wannan Daru Alamul Kutub su suka buga wannan littafi din. A cikin wannan littafin sai ce babi a shafi na, na'am, a shafi na 158. A wannan littafi yake cewa a cikin wannan babi ɗinnan babu qitali ahlil baghi, babi na yaƙar ma'abota wato ƙetare iyaka ko zalunci, azzalimai wanda za su afka su kashe wasu ko su cutar da wasu ko kuma su yi wa imamin su tawaye. Yake cewa yake a nan ya kawo yake cewa nasbul imamil a'zam, naɗa Imami mafi girma alal musulmi na akan musulmi fardu kifaya, farilla ce wacce wasu suke ɗauke wasu. Saboda me ya wajaba a sanya wa mutane khalifa imami? Ya ce li'annabin nasi hajatan ila zalik, sace saboda haƙiƙa mutane suna da buƙata zuwa imami. Saboda me suke da buƙata zuwa imami? Ya ce li himayatil bayda, dan kare tsiro na musulunci, don kare gwaiduwa kwai na musulunci. Idan ya zamanto cewa babu imami a cikin al'umma, hakan yana nufin musulunci an shafe shi, babu mai sawa, babu mai hanawa, ba mai umarni, babu mai hani, babu mai shiryarwa, babu mai tsara al'amura, babu wanda za a koma gare shi, sai musuluncin ya rushe gaba ɗaya. Wato idan ka ce babu imami a cikin al'ummar musulmi, daidai yake da ka ce musulunci ya rushe tun daga asasinsa. Ya ci gaba da cewa wadhabbi anil hauza wa iqamatil hudud واستيفاء الحقوق والأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. Yake cewa wannan imami ana da buƙatarsa ne don kare ƙwai na musulunci, tsatso tushe na musulunci, da kuma kare al'ummar musulmi, da kuma tsayi da haddoji, haddi na addini, da kuma isar da haƙƙoƙi ga masu shi, da umarni da kyakkyawa, da kuma hani ga mummuna. Wannan kenan. A cikin wannan littafi ko ba komai mun fahimci wannan al'amari, cewa wannan ma littafi ne na malamai na makarantar Ahlus Sunna suka ce wajibi ne sai an sami imami. Wato ba zai taɓa yiwuwa a ce al'ummar musulmi ta zauna ba ta da imami ba. Wannan kuma yana ƙarfafa mu cewa fato tun da ku al'umma annabi ta gane cewa kafa imami, sanya imami wani al'amari ne na farilla, na wajibi, na tilas, dole, babu yadda za a yi al'umma ta rayu babu imami. Sai muka ce to in har al'umma annabi ta gano haka, to me yasa za a ce annabi da ya tafi bai ce ga imami ba? Me yasa za a ce annabi shi bai fahimci dole sai ya sa imami ba, ya bar duniyan nan bai naɗa imami bi ƙarare gaya wa mutane cewa ga imami, bai yi haka ba? Ka ce kalla thumma kalla, babu yadda za a yi annabi ya aikata wannan. A cikin wannan littafi ma mai suna Al-Ahkam Sultaniya, Kitabul Ahkam As-Sultaniya wal Wilayat Diniya na ta'alif Abil Hasan Ali ibn Muhammad ibn Habib al-Mawardi al-mutawaffa sanat 450, wanda ya wafati a shekara ta 450. Jami'atul Kuwait, Qismul Ulum Siyasiya su ne suka yi ta haƙiƙin littafin nan, wanda a Dr. Ahmad Mubarak al-Baghdadi shine ya tahqiqin littafin. A cikin Al-Ahkamu Sultaniya na Al-Mawardi sananne ne a cikin al'umma, ba shi'a ba ne, ba lantana a ce a'a ai ga dalilin da ya sa ya wannan littafi. A cikin littafin nan Albabul Awwal fi Aqdil Imama, a cikin kafa ko ɗaura imamanci ko sanya imamanci, yake cewa ce Albabul Awwal fi Aqdil Imama, babi na ɗaya a cikin ƙulla imamanci ko kuma sanya imami. A ciki da yake bayani yake cewa al'imamatu mawdu'atun li khilafatin nubuwa fi hirasati dini wa siyasati duniya. Ya ce kaga imamanci, imama an sanya ta ne don ta zama kalifanci ne na annabta. Wato imami ya zama ya gaji mukamin annabta ne, amma shi ba annabi ba ne. Saboda me? Fi hirasati dini wa siyasati duniya, a cikin kare addini da kuma siyasa ta duniya. Wa aqduha, ƙulla imamanci ɗin nan, liman ya komo biha fil umma wajibun bil ijma'.
Ƙulla imamanci, sanya imami, sanya imama ga wanda zai tashi ya zama imami a cikin al'umma, ya ce wajibi ne, wajibun bil ijma, kamar yadda ya faɗa, wajibi ne a bisa ijma'i na al'ummar musulmi. Wa in shadda anhum al-asam, shi ma yake cewa kamar yadda duk da asam ya yi shuzuzi, ya zama saniyar ware, an ce ya ce ba wajibi ba ce. Wa illa baya ga wannan, al'ummar musulmi kafatan gaba ɗaya sun tafi akan cewa fa a sanya wa mutane, al'ummar annabi, imami al'amari ne wanda yake wajibi, wanda wajibin nan kuwa kamar yadda muke nanata, mutuƙar hakan ya zama wajibi, to bai kamata a ce ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam bai fahimci haka ba. Bai kamata a ce annabi ya bar al'umma bai ce ga wanda zai zama khalifansa bayansa ba. Matuƙar al'umma annabi ta fahimci wannan abun laruri ne, hankalinta ya ba ta cewa bai kamata a ce al'umma ba ta da khalifa ba, ba ta da shugaba, ba ta da imami, a ce annabi ko ya bar duniyan nan bai sanya imami ba, lallai kan ba a yi wa annabi adalci ba. Hakanan idan muka tafi baya ga wannan, ba shi kenan ba, wannan muna ɗan tsuntsunto wasu littattafan ne, amma wa illa lallai littattafan suna da yawa, dukansu na makarantar Ahlus Sunna, wanda suka tabbatar da cewa wajibi ne a sanya wa al'umma imami. Muna iya ƙara nuna littafin wannan mutumin shi ma, a Siyasatu Shari'iyya. Wannan littafi mai suna a Siyasatu Shar'iyya ta alifu na Shekul Islam Ibn Taimiyya, waɗanda suka buga wannan littafin Tabu'u wa Nashru Wizarati Shu'unil Islamiyya wal Awqaf wad Da'wa wal Irshad al-Mamlaka al-Arabiyya Saudiyya. A wannan littafin a Siyasatu Diniya na Shekul Islam Ibn Taimiyya, wanda yake a Saudiya aka buga shi, a ciki a shafi na 129, a wannan shafi na 129 ya faɗa yake cewa: faslun, yajibu an yu'rafa anna wilayata amrin nas min a'zami wajibati din, bal la qiyama lid-din wala lid-dunya illa biha. Yake cewa ya kusan yajibu, fasali, yana wajaba a sani cewa anna wilayata amrin nas, cewa wilaya ta al'amarin mutane yana daga cikin manya-manyan wajibabbun abubuwa na addini. Bal la qiyama lid-dini wala lid-dunya illa biha. Kai, addinin nan ba zai tsayu ba, ba zai wanzu ba mutuƙar babu imami a cikin mutane. Hakanan duniyar ma ba za ta tsayu ba, ba za a yi rayuwar duniyar ba mutuƙar aka ce ba imami. Domin saboda me? Saboda masalaha 'ya'yan Adam, masalahar su ba ta tabbata illa fa inna bani Adam la tatimmu maslahatuhum illa bil ijtima'i lihajati illa bil ijtima' lihajati ba'dihim ila ba'd, ولا بد لهم عند الاجتماع من رأس، حتى قال النبي صلى الله عليه وسلم: إذا خرج ثلاثة في سفر فليؤمروا أحدهم. رواه أبو داود من حديث أبي سعيد وأبي هريرة. وروي أو وروى الإمام أحمد في المسند عن عبد الله بن عمرو أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا يحل لثلاثة يكونون بفلاة من الأرض إلا أمروا عليهم أحدهم. فأوجب صلى الله عليه وسلم تأمير الواحد في الاجتماع القليل العارض في السفر. Ka gani wannan abin da muke faɗa, yake cewa Ibnu Taimiyya yake cewa me yasa ya wajaba al'ummar musulmi a naɗa khalifa, su naɗa khalifa a cikinsu? Ya ce saboda Maslaha ta mutane ba ta tabbata dole sai sun haɗu. Saboda me? Wannan yana da buƙatar wancan, wancan yana da buƙatar wannan. Kowa an ka kalle shi yana da buƙatar ɗan uwansa. Wannan magini ne, yana da buƙatar likita, likita yana da buƙatar malami, malami yana da buƙatar magini, yana da buƙatar likita. Wancan shugaba yana da buƙatar likita, yana da buƙatar malami, yana da buƙatar magini. Kai, rayuwar kowa, manomi yana da buƙatar likita, yana da buƙatar magini, yana da buƙatar kowa, yana da buƙatar kowa. Yayin da ya zamanto cewa ana da buƙatar juna, to dole sai an haɗu an rayu guri ɗaya. Yayin da aka haɗu za a rayu guri ɗaya, to mutuƙar babu wani shugaba, to ruɗani da fauza, a ce kowa ya abin da ya ga dama, a ce yanzu kowa ya fita ya abin da ransa ya nuna masa, a ce kowa ya fita ya abin da ya fahimta, to ya nuna banda ruɗani da rikici ba abin da zai saura a cikin al'umma. Sakamakon ana gaya min cewa lokaci ya yi, a nan zan gintse shirin. Idan Allah Tabaraka wa ta'ala ya nuna mana shiri na gaba, za mu ɗora daga inda muka tsaya. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.